Har yanzu farin 'yan Najeriya da yawa ya hasala a bisa furcin da HR Sunusi Lamido Sunusi yayi. A inda ya ce kada talakawan Najeriya su zargi gwamnatin Baba Bola Ahmed Tinubu a bisa talauci, matsanancin rayuwa da kuma yunwar da ake fama da ita a Najeriya. Ya ƙara da cewa idan har zai Baba Bola Ahmed Tinubu adalci, ba laifin shi ba ne wannan wahalar da ake ciki a Najeriya. Ya ƙara da cewa shekara 8 ɗin da Najeriya ta yi a baya a mulkin Baba Buhari fa fake life ake yi. Ana ciyo bashi sama da ƙasa, ana rayuwa bisa bashi. Bara ku ji kaɗan daga ciki.
Shekara 8 a ƙasar nan rayuwar da muke rayuwa ce ta ƙarya. Aka gama cin bashi daga waje, aka gama cin bashi daga cikin gida, aka zo Central Bank, abinda Central Bank ta bada bashi naira kusan naira trillion 30. Kawai abu ga kuɗi da bashi, ana ta rayuwa. To lokaci ya zo kuma bashin ya
To ɗaya daga cikin abubuwan da suka ba mutane mamaki shine yayi makamancin wannan furucin a lokacin Baba Buhari. A inda ya ce matsalar tattalin arzikin da ake fama da ita a Najeriya fa laifin Jonathan ne. Kamar shi gani Jonathan's administration kuma daga wata gidan jaridar daban. Nan kuma a lokacin Baba Buhari, Sunusi Lamido Sunusi ya bi bayan rufe bododi da aka yi. Bugu da ƙari, Sunusi Lamido Sunusi ya bi bayan cire tallafin man fetur da aka yi. Amma menene babban dalilin da ya sa Sunusi Lamido Sunusi ya ce ba laifin Baba Bola Ahmed Tinubu ne ba matsanancin rayuwar da ake da shi a Najeriya? Abu na farko shine waɗanda suka yarda da abin da Sunusi Lamido Sunusi ya faɗa sun ce Sunusi Lamido Sunusi fa ƙwararre ne akan economics, ya san abin da zai ciyar da ƙasa baya, ya san abin da zai ciyar da ƙasa gaba. Kuma mutum ne da baya tsoron 'yan siyasa wajen faɗar ra'ayinsa. Babban dalilin Sunusi Lamido Sunusi shine duk wanda yake rayuwa akan bashi, wata tashi zai biya bashin nan fa dole zai ji a jikinsa. Kamar haka yana Najeriya tare tana cin bashi, yanzu kuma tana so ta daina cin bashi nan ta gina abu akan kanta. Dole jikin mutane ya girgiza, don haka baya ganin da cewa laifin Baba Bola Ahmed Tinubu. Baba Bola Ahmed Tinubu a ra'ayin shi ya ɗauki matakin da ya dace. Shin me ra'ayinku dangane da wannan magana? Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace.